Wani tsari kake da shi ga matasa, la'akari da an yi gwamnatoci a baya kusa-kusa ma waɗanda suka mai da ƙasashen waje, makarantun ƙasashen waje gun zuwan 'ya'yan talakawa, kamar yadda ake yawan faɗi misali? Wani tsari kake da shi, tunda su ne ƙashin bayan al'umma kamar yadda ake faɗa, kuma akwai tabbacin cewa 'yan siyasa irin ku suna amfani da su gun samun nasara zaɓen su? Wani tanadi kai musu?
Su ba su zuwa ƙasashen waje?
Misali, 'yan siyasa irin ku jigajigai da ake kallo, akwai tanadi da kai wa matasa a ƙarƙashin gwamnatinka idan ka samu mulki?
Akwai tanadi tanadi sosai, amma ba wai ka tafi da yara ƙasashen waje shine tanadi ba.
Ba ka kallon wannan a matsayin wani nasara da ci gaba?
To ta me kawo haka? Kan yasa ba ka yi makarantar da ƙasashen waje ba? In ƙasar da makarantar da ke ƙasar waje, me yasa ba za ka yi ta a nan ba? Duk wani malami da kake son yake ƙasar waje, kake son yayi taimaka maka, za ka iya ɗauko shi ka zo ya taimaka maka shi, ka ba yaran da ilimi. Ina muka je muka karatu? Su iyayen mu ina suka je suka karatu? Yayyen mu ina suka je suka karatu? Courses ne suke zuwa su je su. Amma tun da ni na fara karatu na a Kano, na fara karatu na har ƙarshe, har na gama. So da haka kuma ina tunanin waɗannan makarantun suna nan, iyakaci ka gyara su, ka tabbatar da cewa sun yi yadda ka yi su yadda za su amfani talakawa. Amma ba wai ka kwashe mutane da wannan kuɗin da za a tafi, kuɗin da za ka ɗauki ɗalibai mutum 100 ka kai su ƙasar waje. Allah kaɗai ya san in ka kashe su a nan, ɗalibai ne za su amfani da shi? Sai ɗalibai 1000 su amfani da shi. So da haka ina ga wani abu ne dai kawai na zamani, na ana tunanin kamar na wayewa ko kuma na fashion.
Yau Muhammad Bello Dalhatu na kallon kai 'ya'ya ko misali wasu ƙasashen waje a matsayin wani hanya na zirarar da kuɗaɗen gwamnati?
Sosai ma kuwa, na daɗe da wannan tunanin, saboda ni kana ban taɓa kai da na ƙasar waje ba. Allah ya hore min abin da zan kai shi. Maƙota na, abokai na da suna kaiwa, wani su ce su je aje a kan ni ban ga dalili ba. Ni ban tafi ƙasar waje ne karatu ba, a nan ne karatu. Su ma yaran mu su je nan ƙasar su je su karatu. In ku Allah bani dama wanda zan ina tunanin, to zan ƙoƙarin Allah da in ga na gyara makarantun da nake da su, su competing daga ƙasar waje. Da yaran nawa ne suke karatu a nan kuma suka fita ƙasar waje, suka je suka yi competition, suka danna da ƙasar wajen? Kuma muna dan Allah ya hore mutum ya je ƙasashen waje ka yawon ka. Ni ba na ji ƙasashe da yawa, ƙasashen Afirka, na ji ƙasashen da na Afirka ba, na shiga ƙasashe da yawa bayan kuma na gama karatu na. Wannan kuma wani abu ne na siyaha, ma'ana na ko tourist ko kuma na kasuwanci. Ni na je na yi wannan, kuma ban hana kai ka je kai ba, amma dai karatu, in Allah da makarantar za ka gani a nan gurin, to za mu competing ɗinta insha Allah da makarantar da ke ƙasar waje.
Akan auna nasarar wato 'yan siyasa, musamman gwamnati, a kwanaki 100. Misali, wasu akan auna a kwanaki 100, mai ka ɗauko, mai kake shirin yi, mai kuma ka tsara gaba. Har ma wasu kan yi biki na cika kwana 100 na wasu abubuwa da suka yi a zahiri kuma al'umma suka gani. A kwana 100 ka na farko, idan ka samu dama, me za ka mai da hankali a kai?
Kwana 100 na farko, misali, kaga kamar da na gaya maka, ina da focus akan harkar security. So a cikin kwana 100 nan, in Allah yadda, ina son in ga harkar matsalar challenge da muke da shi na harkar security na rage shi, if possible ya zama ya ragu da 70%. To wannan in na samu wannan a kwana 100 na farko, to alhamdulillah. Ya so na san insha Allah Larabar da yake Juma'a da ta kyau, daga Laraba ake gane ta.
Ana zargin gwamnati na amfani da 'yan daba ko matasa masu yawo da makamai gun biyan bukatunta. Labari irin wani taɓa zo maku ne?
Sosai kuwa.
Ka gamsu kuma haka ne?
Ana yi mana, ana yi, ana yi. Ko abin da ya faru a recent, aka ce ana ta nunawa a social media, an je an yi wani ta'addanci, aka ce an kashe shi, da ban gaggawa ba, amma dai an ce an kashe shi dan aga a social media gashi ana ta yayatawa. Wani suka ce ma ai ya mafi mutum ɗaya aka kashe, wani suka zo suka yi retaliating. Amma a ƙarshe gwamnati ma denying ta. Da na ji ne a labarai da na ji shi aka yi, gwamnati da wannan yan sanda kuma yan sanda ta ce ta je gurin ma bata ga abin da aka yi ba. Gwamnatin jihar Kano ma denying ta. Saboda mai? Saboda a cikin ta ne ake bikin, da wanda ake yi da wanda ake yi duka yan jam'iyya ɗaya ne, ba wani su yan adawa ba ne. So da haka kawai aka rufe abin. Maimakon ma a ce, ni a tunanina, idan a ce gwamnati ta ce za ta duba wannan abin, za ta ɗau mataki, ko kuma ana tunanin a binciko waɗannan ɗin, a zo a ɗau mataki a kansu, sai shi talaka sai hankalinsa ya kwanta, ya ga cewa ana yin wani abu. Amma sai aka ce ba a komai ba.
Eh, kwamishinan yaɗa labarai mun samu wata zantawa da shi, ya ce rikici ne wanda a da an yi shi a baya, ɗaukan fansa wa'annan suka zo yi, shi yasa aka zo wataƙila saɓanin dama aka samu, ya zo daidai da ran da ake rantsar da mataimakin gwamna. Haka da ya bayani. Kai wannan bayanin baka gamsu da shi ba ne?
To ka ji ta me ɗaukar fansa? Ka taɓa jin ana ɗaukar fansa a bar ɗan adam ko ya dinka ɗaukar kansa hukunci?
To ka ji mana, ai kwafsawa ce. Bai kamata ma a ce wai tsohon faɗa ba ne ake ɗauka fansa. To ba za a ɗauka fansa? Ai tun da ka san an yi na farkon, to ka ƙoƙari ka daƙile shi, ka san da za ka yi kar ma waɗannan su zo su ce za su ɗau fansa. To kaga kai kana da ma fact. Ni na gama ni a social media na gani. To kai gashi su wannan ya ma tabbatar ma da cewa akwai abin kuma ɗauka fansa ce akai. Ina son mutane, ɗan uwa matasa, 'yan jam'iyyar PDP da waɗanda ba 'yan jam'iyyar PDP ba, in dai ka isa zaɓe, ka fito ranar zaɓe, ka tabbatar da ka zaɓi abin da ranka yake so. Kada ka tunanin cewa akwai wani abu da za ka iya zaɓa a hana shi. Kuma sannan ka duba ka ga dacewa da dacewa, ka tantance abin da za ka zaɓa. Ita shine, wannan shine yancinka, kuma ƙuri'an nan ita ce yancinka, ita ce za ka canza tafiyarka. Amma yanzu halin da muke ciki, muna cikin wani hali na garari, muna cikin wani hali na ɗimuwa. Amma in ka Allah ya baka nasara, kai addu'a: Allah ka tabbatar da ni, Allah ka bani dace in zaɓi wanda shine ya dace, Allah ka bani dama in zaɓi wanda shine zai kawo ƙarshen matsalolin jihar Kano. To in kai wannan, sai ka bawa Allah al'amarinsa, zaɓin sa, ka je kai zaɓe. Kuma kai da kanka ka biya ka gani waye kake tunanin zai yi. Ka gwada wancan, ka gwada wancan, ka gwada wancan, wanda ka ɗauko sabo wanda baka taɓa ganin cewa ka gwada shi, ka gwada shi. In kana da wani tarihi wanda yake kana buƙatar wani tarihin sa na baya, ka bincika ka ji shi ake yi. Da haka shine ina ga wannan shine nasiha da zan mutane, ita ce abin da zan iya gaya wa al'umma. Wannan shine saƙona babba, cewa ka duba ka tabbatar ka cancanci wanda zaka yi, wanda zaka zaɓa. Despite mu yanzu yan jam'iyyar PDP ne, yan jam'iyyar PDP duka na san nawa ne. To waɗanda ba yan jam'iyya ba, ka duba kuma ba wanda ba jam'iyyar PDP, kai ma ka duba ka ga wanda zaka zaɓa, ka tabbatar da cewa ka zaɓi jam'iyyar PDP insha Allah.